Ambasadan ƙasar Nijar mazaunin ƙasar Najeriya ya yi kira ga hukumar ECOWAS akan cewa ta dawo da takunkuman da ta janye wa ƙasashen guda uku, ma'ana dai Mali da kuma Burkina da kuma Nijar, musamman ma dai ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin sa na yin kiran a ga hukumar ECOWAS ɗin, duba da abin ba mai daɗi ba ne in hakan ya faru, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ambasado na ƙasar Nijar ya yi kira ga su kansu hukumar nan ta ECOWAS da cewa su janye wannan takunkumi da suka yi akan ƙasar Nijar, shine ya bawa ƙasar Nijar ɗin dama ci gaba da cin karenta babu babbaka, har ta kai ta kawo suka yi sanadiyar raba kan ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda suka fitar daga ciki a matsayinsu na sojoji waɗanda suke mulkar ƙasashe guda uku da ƙarfin tuwo, bi ma'ana dai ƙasar Burkina da kuma Mali da ita kanta ƙasar Nijar ɗin. Ba da bayan yanayin yadda aka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, Abdulrahman Tchiani ya hau a matsayinsa na soji. Daga wannan lokacin ne ECOWAS ta nuna bata goyon baya. Daga wannan lokacin ne suka shirin ficewa daga ECOWAS, har da ƙasashe guda biyu wanda suke goyon bayan ƙasar ta Nijar, Mali da Burkina. Daga wannan lokaci kuma ya kasance ita kanta ECOWAS ɗin ta shiga tsilla-tsilla na rasa waɗansu mambobinta na cikin ƙungiyar, wanda kuma hakan kuma babban koma baya ne akan yanayin yadda ECOWAS ɗin take gani. A dangane da hakan ne ambasadan ya ga ya kamata ya kira ga ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS da cewa ta sake janye wannan takunkumi da ta cire a da, ma'ana dai ta cire wa ƙasar ta Nijar takunkumi, wanda yanzu haka ta sake dawo dai da takunkumin ya ci gaba da wakana. Wannan zai sa idan suka shiga tsanani da tsauri za su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba tare da suna so ba. Duba da yanayin yadda ya ce shagwaba su haka, haka zalika lallaɓa su ake yi, wannan shine dalilin da ya sa har suke ganin cewa sun kai karan da zai yi tseko a dangane da ganin cewa babu wata ƙungiya da za ta zo ta nuna masu ga abin da za su yi a ƙasarsu, wanda kuma dukkanin wata ƙungiya da take ɗauke da ƙasashe da yawa, to fa lallai babu shakka za ga tana da damammaki da yawa. To amma ƙasa a ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin ita ce ƙungiya mafi yawan mutane a cikin ƙungiyoyin su yawo, wanda kuma har aka kafa yanzu haka AES wacce take yaƙar ƙungiyar ta ECOWAS. Akan haka wannan ambasado yake kira, sai dai kuma mazauna ƙasar Nijar sun fara ƙalubalantar wannan ambasado da cewa mutum ne wanda baya son zaman lafiya kuma yake son jawo wa ƙasar Nijar ɗin masifa. To ya sani ba iya ƙasar Nijar yake ƙoƙarin jawo wa masifa ba, har da ita kanta ƙasar ta Najeriya. Duk da ya ce a cikin bayaninsa 'yan arewacin Najeriya da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya su kau da kai akan abin da ECOWAS ɗin za ta yi. Wannan ne zai ba da gudunmawa wajen ganin cewa su kansu 'yan Nijar ɗin, Burkina, Mali sun dawo wannan ƙungiya ta ECOWAS an ci gaba da tafiya, amma ba lallaɓa su ya kamata a yi ba. To wannan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da yanayin yadda ambasadan ƙasar Nijar ɗin mazaunin Najeriya yake ƙalubalantar gwamnatocin guda uku da cewar kuma a ƙara mayan masu da takunkumin da aka cire masu. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.